Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Dangin Fatima da aka kashe a Caranci sun koka bayan da suka ce suna fuskantar tsangwama daga mutanen gari da ma dangin mijin marigayiyar. Baki aka ce shi ke yanka wuya, mutanen nan biyu makwabtan marigayiya Fatima da aka hango su a shafukan sada zumunta suna cewa suna ɗaya daga cikin waɗanda suka kama waɗanda ake zargi sun ƙaryata kansu a gaban 'yan sanda. Matashin nan da ake zargin sa da hallaka wata amarya a unguwar Farawa ya gurfana a gaban babban kotun jiha. A gefe guda kuma ita ma amaryan nan da ake zargi da kashe angonta ita ma unguwar Farawa ta gurfana a gaban babbar kotun jiha. Waɗannan da ma ƙarin wasu labarai da rahotanni na nan tafi a cikin shirin namu na wannan rana. Sai ku biyo mu. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Zainab Aminu Bako riƙe muku sallama ta cikin wani sabon shirin na Inda Ranka da ke kawo muku labarai da rahotanni na musamman da suka shafi al'umma kai tsaye. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Za mu faro shirin namu ne dai da batun nan da har yanzu ludayinsa ke kan ɗau. Wato dai batun kisan baiwar Allah nan da ake zargin wasu matasa da shiga har cikin gidanta suka kashe ta da 'ya'yanta shida, wanda har yanzu batun ke hannun 'yan sanda suna ci gaba da bincike a kai domin gano gaskiyar lamarin da kuma ci gaba da bibiyar duk wanda yake da hannu a kan wannan kisa, wanda yanzu haka dai kowa da kowa a Najeriya da waje ma suna zaune suna jira su ji sakamakon bincike da kuma irin hukuncin da za a yanke musu. To sai dai kuma dangin marigayiyar fa sun ce suna cikin barazana, domin kuwa a cewar ƙanin marigayiyar Rabi'u, wanda shi ne ma ta fara kira a waya domin neman taimako, da take cewa ya tattaro dangi gaba ɗaya su zo akwai matsala, ya ce da wanne za su ji ne a yanzu ga mutuwar yayar shi uwa ɗaya uba ɗaya da ya ce sun shaƙu sosai, wanda ya ce duk sati ma yana gidanta, sun shiga ɗimuwa da jimami, amma ya ce wai an samu waɗanda za su rinka nuna shi wai suna zargin sa da hannu a kisan wannan marigayiyar 'yar uwar tasa.
Sun shaƙu da ni sosai 100% akan wannan abun, amma me yanzu ni da nake jin wannan kalmar dole ni kasa bacci nake har yau har yanzu ban rintsa ba. Ana mana maganar da cewar ni yanzu furucin nan da suka yi min da cewar wai ai da ni aka haɗa aka kashe ta. Kuma yanzu da muka ji wannan dangin mijin suna hana su ne mana jama'u gaba ɗaya. To ina roƙon mijinta ya wanke mu daga cikin wannan gurɓataccen abin da ake mana a kai.
Rabi'u ya kuma ƙara da neman ɗaukin jami'an tsaro da mahukunta akan su ba su kariya saboda irin wannan zargi da nuna su da ake yi, hatta kai suna fitowa a tsorace. Ita ma nata ɓangaren yaya a wajen marigayiyar wadda su biyu ne mata kawai a ɗakin su. Ita ma ta ce abin yana damunta ta yadda ake nuna su saboda ɗaya daga cikin waɗanda ake zargi ɗan uwansu ne. Ta ce har ta kai za ta je yi wa dangin mijin marigayiyar gaisuwa ana cewa a'a, kada ta kuskura ta ƙarasa domin abin ba zai yi kyau ba. To me yayi zafi?
Abin da dai ya faru tunda aka ce dai dan uwanmu ne yayi wannan abun, to shine sai gaba ɗaya dai ake ganin kaman daga jininmu ne abun, sai ake kaman nuna mana da irin abu na rashin daɗi. Da muka je muka yi wa wannan ɗin gaisuwa can Ƙofar Nasara, muka je muka yi gaisuwa, to mijin nata baya nan. Sai na ce to bari akwai yau babarsa tana nan, zan je in yi gaisuwa. Sai aka ce min a'a, in dawo kan in je kai rai ya ɓaci. Sai na rasa wannan ma'anan magana don ma ba a san ran ba wannan abin ya faru. Wallahi tallahi har yanzu zafin mutuwan nan duk bugun numfashi na sai na ji abun yana cikin zuciyata.
To wannan kenan. Allah dai ya sa mu cika da kyau da imani kuma a rinka sassauta zuciya. A gefe guda su ma wasu 'yan azarbaɓin zance da suka rinka nuna kansu a shafukan sada zumunta suna kuma hira da wasu mutane da 'yan jarida suna bayyana cewa su ne ma suka kama waɗanda ake zargi da hannunsu da kuma ƙarin wasu zantuka, wanda kuma ashe abin ba haka yake ba, domin kuwa sun ƙaryata kansu bayan da rundunar 'yan sandan jihar Kano ta bakin mai magana da yawunta CSP Abdullahi Haruna Kiyawa ya sa aka nemo su, inda ya ce abin ya damu al'umma ne ta yadda mutane ke ci gaba da bada labarin ƙanzon kurege, su kuma suka kira su tare da jin dalilin yin hakan. Guda daga cikin wanda yake bada labarin wannan ƙanzon kurege ya ce wai a tausaya musu.
Me gaskiyar abin da ka
Gaskiya ba haka bane ba. Da abin da na faɗa ba haka bane.
To kai me kai ka tunanin faɗa wa'annan abubuwa da ba haka ba?
Wallahi kawai tsautsayi, a yi min afuwa, a yi haƙuri.
Ka ce a faɗar ka wai ka gan su a sama da wannan wawu ɗin. Dama ka san wawan ne?
Ban san shi ba wallahi.
Kuma me gaskiyar, ka gansu ko ba gansu ba?
Fitowa ta aka ce ga su nan a sama, ga su nan a sama.
Kai ka gansu?
Ni ban gansu ba ranka ya daɗe. Al'umma a yi haƙuri, a yi mun afuwa, a yafe mu.
Shi ma ɗaya mai suna Munir da ya ce shi ma yana ɗaya daga cikin wanda ya kama wanda ake zargi dumu-dumu kuma ya miƙa shi ga DPO, ya ƙaryata kanshi a gaban 'yan sanda.
Gaskiya ba wanda aka kama ba mai laifi ba ne, kuma ba mu san ba mai laifi ba ne. Muna ba da haƙuri, muna ba shi haƙuri, muna ba hukumar 'yan sanda haƙuri, muna ba al'ummar jihar Kano haƙuri.
Ina matashin da kace kun kama?
Gashi nan yana zaune, Rabi'u.
Me alaƙa ya sunansa?
Rabi'u sunansa.
Kai ka kama shi?
CSP Abdullahi Haruna Kiyawa ya kuma ja hankalin al'umma akan sakin baki suna faɗan maganganun da ba su da tabbas, inda ya ce kowa ya tsaya a matsayinsa.
Za mu yi amfani da wannan dama mu ji hankalin al'umma. Wannan abu da kuke gani na gudanar da tsaro, harkar da ta shafi tsaro ba harka ce da mutane za su zo suna wasa da ita ba. Haka kawai jami'an tsaro suna binciken su, kai kuma kawai kaje kana sakin baki da ƙarya da sharri da abin da ba shi ba ne don ganin cewa kai a ɗauka wani ne kai kayi ƙoƙari. Musamman wannan da ya ce wai a sun kama ma masu laifin, wanda a lokacin ko ma sanin ma ya aka yi aka ba su bai ba, wanda aiki aka yi cikin dare na awa 6 gaba ɗaya aka kamo su. Al'umma, muna godiya da haɗin kai da kuke bamu a kowane lokaci.
To aka ce dai baki ai shi ke yanka wuya, kuma idan kunne ya ji, gangar jiki ya tsira. A nan kuma an gurfanar da Sa'adatu Jibrin gaban babbar kotun jihar Kano. Amaryan nan da ake zargi da kashe angonta Salisu Idris a unguwar Farawa bayan kwanaki 7 da aurensu. Ana da yi zarginta da laifin kisan kai wajen amfani da lemun soɓa rodo da sanya masa sinadari a cikin lemun tare da caka masa wuƙa. Zargin da ta musanta a gaban kotu. Mai shari'a Maryam Sambo ta yi umarni da lauya mai gabatar da ƙara Barista Lami da Abba Soron Ɗinki da ya gabatar da ita a gaban kotu a zama na gaba. Lauyan wacce ake ƙara Barista Abdul Fattah ya ce a shirye suke don kare ta a gaban kotu. Mai shari'a Maryam Sabo ta ɗage sauraron shari'a zuwa ranar 5 ga watan Fabrairun shekarar nan da muke ciki, kamar yadda wakilinmu na kotu Aminu Abdu Baka Noma ya rawaito. Duka dai akan batun kotun, inda a nan ma daga babbar kotun jiha mai lamba 22 aka gurfanar da matashin nan da ake zargi da hallaka wata amarya a Farawa. Wakilinmu Aminu Abdu Baka Noma yana da ci gaban labarin da ma wani.
An sake gabatar da Sha'ab Abdullahi a gaban kotun ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Farida Ɗanbaffa bisa kwashe tuhumar kisan kai. A zaman kotun na yau, lauyan gwamnati ko mai gabatar da ƙara Barista Bashir Kabir ya roƙi kotu ta basu wata rana kasancewa shaidarsa bai samu halartar zuwa kotun ba. Kotu kuma ta amince ta sanya ranar 12 ga watan biyu na wannan shekarar domin ci gaba da shari'ar. Ana zarginsa da kashe wata matar aure mai suna Rumaisa a unguwar Farawa. A wani labarin kuma, daga kotun shari'a musulunci da ke Dawakin Kudu ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Kamala Haruna Durumin Iya, 'yan sanda ne suka gurfa da Abubakar Sani bisa zarginsa da cin amana. Inspector Ibrahim Ɗanlami wannan take musanta, kotu kuma ta sanya shi a hannun beli zuwa ranar 27 ga watan 1 na wannan shekarar domin kawo shaidu. Duk da fadar Sadiq Isa Hotoro shine ya ƙara, inda ya ce ya je wajensa ya sayi taliyar yara da kwai aka dafa masa. Bayan kammala cin taliyar sai ya manta wayarsa a gurin. Hakan ya sa ya juyo yake cigiyar wayar a gurin shi mai sayar da taliyar, shi kuma ya ce bai ganta ba. Hakan ne ya sa ya garzaya gurin 'yan sanda ya ƙararsa.
Na gaida babana, wanda daga kotun kuma za mu leƙa sashenmu na kasuwanci. Alabashi idan muka dawo, shirin zai ɗora. To barkanmu da dawowa. A nan kuma hukumar kashe gobara ta jihar Kano ce ta tabbatar da tashin wata gobara a ranar Laraba a wani makabarta da misalin ƙarfe 2. Mai magana da yawun hukumar kashe gobara CFO Saminu Yusuf ya ce jami'an su sun samu nasarar kashe gobarar, kuma ana zargin gobarar ta tashi ne sakamakon mu'amalar da jama'a suke yi a cikin wannan makabarta, kamar yadda ya bayyana mana da kanshi.
Sashin karɓar kiraye-kirayen gaggawa na wannan hukuma ya karɓi kiran neman agajin gaggawa, ya sanar da faruwar ibtila'in tashin gobara a makabartar Abbatuwa da ke ƙaramar hukumar Fagge. Nan da nan jami'anmu daga babbar hedkwatar hukumar sun tashi zuwa inda abun da ya faru, kuma da zuwansu sai suka iske wani ɓangare ne na ita wannan makabartar ya kama da wuta. Duk da haka jami'anmu sun samu nasarar shawo kan wannan wutar. Bayan haka kuma wannan hukumar ta gudanar da aikinta cikin nasara ba tare da an samu ibtila'in ƙonewa ko kuma jikkata ba.
To Allah da ya kiyaye gaba. Nan kuma wata kotu ce ta yankewa wata 'yar jarida hukuncin shekaru 12 kan zargin tallafawa ta'addanci. Wakiliyarmu Halima Muhammad Galadima na tafi da ci gaban labarin.
Wata kotu a ƙasar Philippines ta yankewa wata 'yar jarida Frenchie Mae Cumpio hukuncin shekara 12 a gidan yari.
bisa zarginta da laifin bayar da kuɗaɗe domin tallafawa ayyukan ta'addanci a ƙasar. Wannan hukunci ya jawo suka daga ƙungiyoyin kare haƙƙin 'yan jaridu, wanda suka bayyana shi a matsayin rashin adalci. An kama Cumpio mai shekaru 26 ne a watan Fabrairun shekarar 2020, bayan da sojoji suka kai farmaki gidanta da tsakar dare, inda suka ce sun samu gurneti, bindiga da kuma tutar 'yan gurguzu. Sai dai ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam sun musanta tuhume-tuhumen, suna mai cewa an kama ta ne saboda sukar jami'an tsaro, bayan shafe kusan shekara 6 a tsare ba tare da shari'a ba, inda kotu ta wanke ta daga zargin mallakar makamai ba bisa ƙa'ida ba, amma kotun ta same ta da laifin tallafawa ta'addanci.
To Allah ya raba mu da mummunan ƙaddara. Allah ya sa ta mu tai kyau. Su kuwa wasu kunkuru barin manoma suka yi cikin damuwa bayan lalata musu gonaki da suka yi. Ko me yayi zafi? Ga Zainab Sabi'u Gabari da ci gaban labarin.
Manoman da abin ya shafa sun bayyana halin da suka shiga a hirarraki daban-daban da Kamfanin Dillancin Labarai na Najeriya (NAN) a yau Alhamis, inda suka ce dabbobin sun shiga gonakinsu sun lalata musu amfanin gona, yawancinsu kuma suna dab da lokacin girbi. Sun bayyana lamarin a matsayin babbar barazana ga tsaron abinci da rayuwarsu, domin noma shi ne tushen rayuwa. Shugaban manoma a yankin, Malam Zakari Ladan, ya bayyana hare-haren dabbobin da ke faruwa akai-akai ba tare da taimakon gwamnati ba a matsayin abin takaici sosai. Ya ce fiye da gonaki 17 da faɗin kusan hekta 14 ɗauke da amfanin gona iri-iri kamar masara, shinkafa, tumatir, barkono, kankana, gwanda, karas da kuɓewa da dai sauransu sun lalace. Ya ƙiyasta asarar da suka yi ta kai kusan Naira miliyan 7, inda ya ce yawancin amfanin gonar da aka lalata suna dab da girbi cikin 'yan kwanaki.
To na gaida takwara. Idan muka tsallaka ga fanninmu na neman taimako kuwa, mun samu takardar neman taimakon wata baiwar Allah da take neman kuɗin makaranta ₦40,000. Ta ce ba ta da shi, ba ta da halin su. Gashi har 'yan uwanta waɗanda suke aji ɗaya sun tafi aiti, ita kuma sakamakon rashin biyan kuɗin an dakatar da ita. Da fatan za a tallafa mata da ₦40,000. Sai kuma mun samu takardar neman taimakon wani bawan Allah shi ma da ke neman kuɗin magani ₦11,000. Da fatan duka za a da taimaka musu baki ɗaya.
Ƙungiyar Ci Gaban Al'ummar Zabarmawa reshen jihar Kano na taya Alhaji Barham Ahmadu Hussaini Yahaya murnar naɗinsa Sarkin Zabarmawa 'yan Nijar mazauna Kano. Ƙungiyar ta gode wa Sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi na biyu bisa wannan naɗi da ya yi. A ƙarshe tana yi wa Sarkin Zabarmawan Nijar mazauna Kano fatan alkhairi.
Duka-duka kuma da haka shirin namu na wannan rana ya kammala. A madadin dukkan abokan aiki, Nasir Salisu Zango, Aminu Abdu Baka Noma, Yusuf Ali Abdallah da suka tallafa wajen kawo muku shirin. Abdulrahman Hamis na Madina da Abdulrahman Ado Baba ne suka sarrafa na'ura domin sada ni da ku. Ni Zainab Aminu Bakori nake cewa ya Allah ka ci gaba da inganta rayuwarmu, ka sa mu gama da duniya lafiya. Amin.